Abinda ba a so, shaidan dama yana da hanyoyi da yawa da yake sa ka koma sabo. Ba a son kai niyyar komawa sabo, ko kuma ka ƙi rabuwa da abin da zai jawo kai saban. Mai Ahalari ya ce, wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata. Baya halatta ga mutum yayi jinkirin tuba, ya ce sai gobe ko jibi ko gata, dan baka da tabbas zaka kai jibin ko goben ko gata. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah. Kada ka ƙi barin sabo ka ce ai ni kam sai Allah ya shirye ni. Ba a kafa hujja da kaddara akan laifi. Kana aikata laifi, kana sai in ka gama laifin ka ce Allah ya kaddara mun a baya na yi kaza, amma kana tsakar sabo ba za ka kafa hujja da kaddara ba. Ce haka Allah ya kaddara mun ta sabo, to ka daina mana. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa damsil basirati. Mala ya ce in ka ce sai an shirye ka zaka tuba, to alama ce ta abu uku. Khizlan alama ce ta tabewa, wa me wa shiqa da tabewa, wa damsil basirati da kuma shafewar basira. Yace wa shuruɗut tawbati a baya kenan, annadamu ala ma fata. Sharadin tuba kai nadama abin da ya wuce, shine na ɗaya. Wancan da kai ya ta damunka, shi yasa wanda zai yi sabo kuma ya zo yana cewa ka ai mun yi tsiya, ka ai wato mun yi shegantaka, ai ta faɗa abubuwa munana ana dariya. To wannan abin yana da hatsari. Kakka dinga laifi kuma kana faɗan labarin laifin har ana maka dariya, ana ka more, kayi kaza, kayi kaza, kayi tsiya, ka more, ka to kaka kuskura. So ake yi abin ma ka daina faɗa kuma ka dinga nadama ka faɗa. Wannan da alama fata wan niyatu Allah ya wuda ila zambin fi ma baqi alai min umri. Sannan ka ɗau harama, kai niyya cewa ba za ka sake aikata wannan laifin ba cikin abin da ya rage na rayuwarka. Wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha. Wannan su ne sharadi uku. An yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha, yanzu ka daina, sannan kai niyyar ba za ka sake ba, sannan kuma kai nadama abin da ya wuce. Kaga kenan sharadin tuba yana buƙatar abubuwa guda uku: yana da jiya, da yau, da gobe, da ɗazu, da yanzu, da in an jima. Wanda ya wuce me ya kamata kai masa? Nadama. Wanda kake ciki me ya kamata ka yi? Ka bar shi. Na gaba me ya kamata ka yi? Kai niyyar ba za ka sake ba. To wannan niyyar ba za ka sake ba tana buƙatar abubuwa guda uku don ta tabbata. Na farko, ka duba da me ya jawo kake saban, sai ka ga abokai ne. To daga cikin sharaɗin tuban shine ka rabu da abokan gaba ɗaya, ka canza abokai. Domin ko ka tuba kai kaɗai ka tuba a cikin mutum 10 da suke aikata laifi, in ka zo sai a tema dariya, kai yanzu ba za ka lalle wato iye wato shikenan yanzu an gama da kai kenan, a ya zama ustaz, an daɗi ya bakka. To yau da gobe ana ta faɗa, ana ta faɗa, sai a rinjaye ka. So daga cikin sharaɗi, ka fita daga cikin mutanen da kuke aikata laifin tare da su. Ko unguwa ce, tashi daga unguwar. In sana'a ce, canja sana'ar. In magari ne, canza garin. Duk abin da ka san zai taimaka maka ka bar wannan saɓon, ko da sana'a ce, ka canza abokai, ka canza duk abin da yake taimaka maka ka yi saɓon, to ka bar shi. Amma in baka bar abin ba, dan ka bar saɓon ma dai an yi ba a yi bane. Sai ka haɗa da wannan. Shi za ga wanda ya kashe mutum 99 nan, bayan ya cike na 100 da wani wanda ya masa gangancin fatawa. Ai kun ga na ɗarin me ya ce masa? Ca ka bar garin, garin nan da kake zaune ne ake ta ta'addanci. To sharaɗin tuba, in ka tuba ka tashi ka bar garin. Kuma ya tashi ya bar garin, Allah ya ɗauki ransa a hanya. Aka auna inda za shi da inda ya fito, Allah ya masa rahama saboda ya ɗan shiga can inda za shi. Kaga wannan shine sharaɗin tuba. Sannan kuma ka maye gurbi da yawan karatun Alkur'ani, yawan azumi, yawan istighfari, yawan salatin Annabi, yawan hailala, yawan sadaka, karanta tarihi, halarta majalisin karatu, canza abokai na ƙwarai, kamsu salawat a jam'i.
Ka danna subscribing domin samun shirye-shirye tare da ƙararrawar sanarwa. Kana kai share, kai like, kai comment. Hujja TV.